الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. خالد وهو كذلك. قال حدثنا محمد هو ابن إسحاق عن الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه قال: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم بالخيف من منى فقال، منذ الله صلى الله عليه وسلم الخيف من منى سيتي يتاشي يتي: ندر الله امرأ أو ندر الله امرأ، ندر الله امرأ بتشديد الضاد أو ندر الله امرأ، haka bi riwayatain. Allah ya haskaka bawa, wani bawa? Sami'a maqalati, bawan da ya ji magana ta, fawa'aha, sai kiyaye ta, thumma addaha ila man lam yasma'aha, sai ya je isar da ita da sako zuwa ga wanda bai ji ba. Farubba hamil fiqhin wala fiqha lahu. So da yawa zaka ɗauki ilimi ka je kana ba wani bayani labari, shi ya fi ka fahimtar ma abin da kake faɗa. Wa rubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu. So da yawa kuma zaka je ka je ka ji karatu, kai wannan bai zo ba, bai je ya ji karatun ba, ka je kana ba shi bayani, to shi ya fi ka ma sanin abin da kake faɗa. Thalathun, abubuwa guda uku, sai ce me? La yughallu aw la yaghillu, la yaghillu, la yaghillu alaihinna qalbul mu'mini. Abubuwa guda uku. Ma huwa al-ghill? Menene ghill? Gilli kenan. Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilina. Al-ghill wata tasha ce a nan nan shedan yake samu yana kulle komansa. To kafin mutum ya shiga aljanna, wannan tashin sai a cire wannan abubuwan, sai a cire shedan ba shi da rabo kenan. Shi yasa duk sa'an da duk wanda in kana mutum na shiga cikin aljanna to ba bacin rai. Wannan gillin, wannan tashar da shedan ke kulle kulle a wajen, shine ke sa kana jin dan me wane yafi ni kuɗi, don me wane yafi ni kaza, don me samu kaza, don menene ba da kaza. Wannan dek wannan tasha kenan shedan ke zuwa ya riƙe, yana wahal da kai a cikin rayuwa. To in aka gama, Allah zai sai ya kaddara mutane waɗanda za su shiga aljanna, shiga ba za ka shiga ba sai an cire kowa, sai a cire. Shine ce wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. To tun da an cire wannan gillu, sai ce me? Ikhwanun ala sururin mutaqabilina, sun zama ƴan uwan juna akan gadaje, akan karagar mulki, mutaqabilina, suna fuskantar juna. To ya ce abubuwa guda uku, matukan mutum na da ikhlasi, ikhlasul amalu lillahi, tace aiki saboda Allah, wa ta'atu zawil amri, da kuma yi ma shugabanni biyayya in sun bi Allah, wa luzumil jama'a, da lizimtar jama'a. Sai ce fa inna da'awatahum takunu min wara'ihi, ma'ana addu'arsu tana kewaye da su bayan su. In kana ciki addu'ar za ta shafe ka, in baka shiga ba addu'a ba ta shafe ka ba. Ma'ana zuciyar mumini ba zai matukan yana riƙe da imani ba zai kasa yin waɗannan abubuwa guda uku ba. An fahimta? Eh. To. قال أخبرنا عصمة ابن الفضل قال حدثنا حرمي بن عمارة عن شعبة عن عمر بن سليمان عن عبد الرحمن بن أبان بن عثمان عن أبيه قال يتي: خرج زيد بن ثابت من عند مروان بن الحكم بنصف النهار. زيد بن ثابت سنة زوري سكان شا fito wajen عبد الملك بن مروان، مروان بن الحكم، tsakan rana, tsakan rana. Qala fa qultu ma kharaja hadhihi as-sa'a min indi Marwana illa wa qad sa'alahu min shay'in.
Yana gani ce kai ai ba zai fito wajen nan ba yanzu, sai dai akwai wani abin da aka tambaye shi. Fa'ataituhu, sai na zo mishi. Fasa'altuhu, sai na tambaye shi me yasa ka fito? Faqala na'am, sa'alani an hadithin sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Yace ya tambaye ni wani hadisi ne da na jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala naddara Allahu ra'an sami'a minna hadithan. Allah ya haskaka bawa. Manzon Allah yake musu addu'a da nudara, hasken fuska, duk wanda ya ji hadisin manzon Allah. Fahafizahu, ya kiyaye hadisin, ko ya haddace ko ya aiki da shi, ko kuwa biyu baki ɗaya. Fa'addahu ila man huwa ahfazu minhu, yaje yana yaɗawa shi ma. Fa rubba hamil fiqh laysa bi faqihi. So da yawa mutum yakan ɗauko fiqihu amma shi bai kware ba a cikin fiqihu, amma tun da ka ɗauko to kana da amfani kenan, sanadiyyarka wanda zai fahimta zai fahimta. Wa rubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu. La yuqadu, la yuqadu aw la ya'taqidu aw me la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalath khisalin illa dakhala aljanna. To wannan hadisin shine ya fassara wancan la yuqadu la yaqidu ko la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalath khisalin illa dakhala aljanna. Zuciyar musulmi in ta kulla waɗannan ɗabi'o'i guda uku, ta ɗauki wannan ɗabi'u guda uku ta zama musu aqida, za mutum mai shi zai shiga aljanna. Menene? Qala qultu ma hunna, sai na ce waɗanne abubuwa ne guda uku da za su sa mutum ya shiga aljanna? Qala ya ce ikhlasul amali lillahi, yin aiki don Allah, wan nasihatu li wulatil amri, da yi ma shugabanni nasiha. Ma hiya nasiha? Mecece nasiha? Al-ikhlas. To ya za yi masa nasiha? In yayi ka fito ka fallasa, ya za ka yi? Eh? Eh? Ka bi shi gidan shi na shiga? Za a bar ka shiga ma? Eh? An fahimci nasiha? An gano ko? Wan nasihatu li ulati al-amri wa luzumu jama'a, wa luzumul jama'a, lazimta jama'a, fa inna da'awatahum tuhitu min wara'ihim, saboda addu'ar su ta kewaye su suna ciki. In kana cikin jama'a addu'ar za ta shafe ka, amma in ka fita to addu'an ba za ta shafe ka ba. Wa man kanat al-akhiratu niyyatuhu ja'ala Allahu ginahu fi qalbihi, wanda duk lahira ce manufarsa, yayi karatu ne don Allah, yayi siyasa don Allah, don neman lahira, yana mulki ne don neman lahira, duk abin da yake don neman lahira ne, sai ce me ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi, sai Allah ya sa masa gina, sai ya sa wadata a cikin zuciyar, sai ga yana da wadan zuci, bai damu da duk abin da ake yi ba, komai kaɗan sai ya shi, kuma ya fi kowa lafiya da jin daɗin rayuwa. Wa jama'a lahu shamlahu, ya tattara mishi al'amuran shi duk, baya ta al'amarin shi ba zai tarwatse ba, ba zai ruɗe ba, ba zai shiga cikin ruɗani ba, komai a cikin natsuwa yake. Wa atatu dunya wa hiya raghimatu, duniya ta zo mishi dole, ko tana so ko ba ta so, don Allah ya halicce ta kuma shi ya ce ita su ce. Duniya za ta zo masa dole. Wa man kanat dunya niyyatahu, wanda kuma ya zama na duniya ita ce niyyarsa, yana siyasa don duniya, yana karatun ilimi don duniya, yana karantarwa don duniya, yana mulki don duniya, yana kaza don duniya, abin da ke gaban shi ke ne ya samu duniya. Farraqa Allahu alaihi shamlahu, sai Allah ya tarwatsa masa al'amuransa, ba zai taba samun nutsuwa ba har abada. Waja'ala faqrahu baina aynayhi, shi kuma yasa ma ma'ana waja'ala faqrahu baina aynayhi, yasa talaucin, ina ma na wannan? Eh? Waja'ala faqrahu baina, duk abin da ya gani yana so kuma ba zai samu ba. A to gashi ya tara kuɗi. In Allah ya sa ma mutum talauci gabansa, duk abin da ya tara wallahi talauci yake gani. Miliyan 1000 da ka tara ɗin nan, ina za ka ɗauka ka kai? Banki ko kasan waje? An manta da wannan, kana kallon talauci kake kallo.
Wa'annan da ka tara ka je ka ajiye su, kana kallon wa'ansu kuma ko da ba su kai wancan ba ko sun fi su, abin da kake gani kenan. Allah ya sa mishi talauci gaban idanunsa kenan. Ko zuwa aka yi aka ce ya taimaka sai gaban shi faɗi. Komai ya gani yana so kuma ba shi da iko ya samu. Gashi ya tara duniya amma kullun talauci yake gani. Yau babu, gobe babu, ai bana ba harka, ai bana ba, bani ba harka, ai menene da menene, ai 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 ai. Duk dukiyar da ya tara, duk abin da ya gani kuma yana so ya samu wani abu a ciki. An fahimta? Manzo Allah yake magana fa. Ja'ala faqrahu baina aynaihi, ma'ana talauci ya lizamce shi kenan hayyabar duniya. Ko da ya tara komai, in ka tara kuɗin za ka kai shi ne ka sa akwati ko ka kai banki ka ajiye, kuma ka zo kana kallon talauci. Wannan ai ka ajiye banki sai lissafi, amma talauci kake kallo. Ya za a samu kaza, ya za a samu kaza, ya za a samu kaza, ya za a tattara wa'annan abubuwa baki ɗaya, ya za tun da kana da iko ka tattara ka sassayar musu na kai ka tara, kana tarawa, kana tarawa, ina za ka da su, me za ka yi da su, baka sani ba. Shi yasa kullun cikin talauci kake. Manzon Allah yake magana fa. Mu'jizatun min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah ya wannan maganar shekara 1400 kenan ko? Da na hadda 40 ma. Walam yatihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu. Ba abin da zai samu a cikin duniya sai abin da aka rubuta masa yana cikin cikin mahaifiyarsa. Wa inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman ko? Ba haka ba ne ba? Wannan abin ba za ka yi kara kwandala ba a ciki. To me ya amfanin gaggawan? Sai Sayyidina Abubakar ya ce gaggawan da kake yi shine maimakon ka yi haƙuri ka samu rabonka halal, sai kai gaggawa sai ka samu rabonka haram. An fahimta? Amma gaggawanka da ƙarfinka da kwace-kwacen ka ba za ka kara kwandala ba a cikin abin da Allah ya rubuta maka. Aka tambayi Sayyidina Abubakar, to Sayyidina Abubakar ce to me ya amfanin gaggawa? Ya ce gaggawan kana yi ne maimakon ka yi haƙuri ka tara halal yi ma amfani duniya da lahira, sai ka yi gaggawa sai ka tara shi haramun, amma baka kara kwandala ba a cikin abin da aka rubuta maka. Wasa'altuhu an salatil wusta, sai na tambaye shi wacce ce salatil wusta, qala hiya adh-dhuhr. An fahimta? Wannan maganan tana da muhimmanci sosai fa. An yi siyasa, waɗanda suka fara siyasa har su mutu ba su da komai, kuma sun fi kowa samun kwanciyar hankali, sun fi kowa daraja. Kowa yana lalabowa ne ya hada kanshi da suna, ba da su ba, sun mutu da sunansu, da sunansu. Ba haka ba ne ba? Eh. قال أخبرنا يحيى بن موسى قال حدثنا عمرو بن محمد القرشي قال أنبأ إسرائيل عن عبد الرحمن بن زيد ابن زبيد اليامي عن أبي العجلان عن أبي الدرداء قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال نضر الله امرأ سمع منا حديثا فبلغه كما سمعه، يسد شي كمن يد يجيو. فرب مبلغ أو عام سامع، سو ديوا wanda za a je a isar mai da wannan saƙon yafi wanda ya kawo saƙon ma fahimta. Thalathun la yughallu alaihinna qalbu mar'in muslimin: ikhlasul amali lillahi wan nasihatu likulli muslimin wa luzumil jama'a wa luzumi jama'atil muslimina fa inna du'a'ahum yuhitu min wara'ihim. An fahimta? Wance ce wan nasihatu li wulatil amr, wanne ce wan nasihatu li kulli muslimin wa ulul amri min al muslimina yadkhuluna fi hadhihi al kulliyya. Babu ittiqa'il hadisi an annabi sallallahu alaihi wasallama wa tathabbut fihi. Babin da ya zo na kiyaye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma taka tsantsan a ciki, ka san me zaka faɗa, kada ka je kai ta faɗan abin da ranka ke so, sai mutum maimakon ka tsira shi ka halaka. Allah ya kiyaye.
قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا هشيم قال أنبأ أبو الزبير عن جابر قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Duk wanda ya min ƙarya da gangan to ya tanaji mazauninsa a cikin wuta. Haka manzo Allah ce innal kadhiba alayya laysa kadhibi ala ahadikum. Yi min ƙarya ba kamar yi ma ɗan uwanku da sauran mana junan ku ƙarya ba ne ba fa. Eh, shi yasa sai a san abin da ake faɗa ko? To shi yasa kake ganin malaman hadisi ma'ana kafin a tabbatar da magana wajen manzon Allah, a ce manzon Allah ne, sai an bi sanadi, haddasana fulanun an fulanun, in sun kai mutum nawa, kowane ɗaya sai an bincike shi an ga yaya aiki. Su kai mutum 10, a zo dukkan su lafiya lafiya, a samu ɗaya akwai matsala a ciki, ya ce sai an samu clearance kenan, sai shi ma ya samu ya wuce. In bai samu shi a ce sanadin ba bai inganta ba. Amma kowa ya tashi ya fari, ai manzon Allah ne ya ce, ai manzon Allah ne ya kawo, ai manzon Allah ne ya bayar, ai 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 ai. Ba dan komai ba don a tara duniya, ba dan komai ba don a tara duniya. Allah ya sauwaƙe. قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا أبو عوانة عن عبد الأعلى عن سعيد بن جبير عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Wanda ya min ƙarya da gangan ya tanaji mazauninsa a cikin wuta. قال أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني يزيد ابن عبد الله عن عمر بن عبد الله بن عروة عن عبد الله بن عروة عن عبد الله بن الزبير عن الزبير أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من حدث عني كذبا فليتبوأ مقعده من النار. قال أخبرنا محمد بن حميد قال حدثني الصباح بن محارب عن عمر بن عبد الله بن يعلى بن مرة عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. قال أخبرنا أسد بن موسى قال حدثنا شعبة عن عتاب قال سمعت أنس بن مالك يقول لولا أني أخشى أن أخطئ لحدثتكم بأشياء سمعتها من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ba dan ina tsoron na zo ina yi muku hadisi in zo ya kuskure ba, da na ba ku hadisi, da na karantar da ku abubuwa da yawa da na jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To gari in zo ina yi in kuskure ga narko da manzon Allah ya yi, to shi yasa aw qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa zaka anni samituhu yaqulu, abin da yasa nake taka tsantsan ina tsoron kar na yi kuskure saboda na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa man kazaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya tanaji mazauninsa a cikin wuta, Allah ya kiyaye. قال أخبرنا محمد بن عبد الله قال أنبأ أبو داود عن شعبة عن عبد العزيز قال وعن حماد بن أبي سليمان وعن التيمي دك حديثي ديا وعن عتاب مولى ابن هرمز سمعوا أنسا عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. وأن حديث يناتي متواتر اللفظ، لأن الحديث ينقسم إلى متواتر وإلى آحاد، والمتواتر ينقسم إلى متواتر لفظي وإلى متواتر معنوي، والمتواتر اللفظي هو ما تواتر لفظه ومعناه، والمتواتر المعنوي هو ما تواتر معناه دون لفظه. قال أخبرنا أحمد بن خالد قال حدثنا محمد هو ابن إسحاق عن معبد بن كعب عن أبي قتادة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول على المنبر أيها الناس Ya ku taron mutane, iyyakum wa kasratal hadis anni, ku yi taka tsantsan da yawan karanto hadisi gare ni. Faman qala alayya fala yaqul illa haqqan. Duk wanda zai hadisi ko zai magana, zai danganta magana zuwa manzon Allah, kada faɗi komai sai gaskiya, wa illa sidkan, sai gaskiya. Wa man qala alayya ma lam aqul, duk wanda ya faɗa min abin da ban faɗa ba, falyatabawwa maq'adahu minan nar. قال أخبرنا هارون ابن معاوية عن إبراهيم ابن سليمان عن عاصم الأحول عن محمد بن سيرين عن أنس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. باب في ذهاب العلم. Wani babi kuma a cikin babukan nan da ke bayanin yaya ake a ɗauke ilimi a cikin mutane. Bayan an yi karatun an samu ilimin ana to ya za a zo a rasa, ya za a zo a rasa. قال أخبرنا جعفر بن عون قال أنبأ هشام عن أبيه عن عبد الله بن عمرو قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من الناس. Allah baya karɓan ilimi, ba za a yi deleting ilimin kowa ba, za a goge ilimin kowa ba ne. A'a, to kuma za a karɓi, za a ɗauki ilimi, ya ake yi? Walakin qabdul ilmi qabdul ulama. Goge ilimi zukatan mutane shine mutane malamai su mun mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu, ba a samu waɗanda za su gaje su ba. Fa idza lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan. Malamai suka tafi, mutane sai su ɗauki waɗanda za su yi musu jagoranci, suna karantar da su, suna ba da fatawa, amma juhalan, jahilai. Fasu'ilu, sai a tambaye su game da abin da ya danganci addini. Fa'aftau bi ghairi ilmin, sai su ba da fatawa akan jahilci. Fadallu wa adallu, sai su bata, su batar da al'umma. قال أخبرنا موسى ابن خالد قال أنبأ معتمر ابن سليمان عن الحجاج عن الوليد بن أبي مالك عن القاسم أبي عبد الرحمن مولى عبد الرحمن بن يزيد عن أبي أمامة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال، منذ الله صلى الله عليه وسلم: خذوا العلم قبل أن يذهب. Kuyi karatu, ku samu ilimi kafin a zo a rasa ilimi. Qalu wa kaifa yadhhabu al-ilmu ya nabiy Allah wa fina kitabullah? Ya annabin Allah, ya manzo Allah, ya za a rasa ilimi kuma ga mu daga littafin Allah tsakaninmu? Wannan ya haddace izifi 10, wannan 20, wannan akwai izifi 80, akwai izifi 80 ko Alkurani ne 60 ya tsaya, amma 'yan siyasa. Suka ce, ya manzon Allah, ya za a ɗauke ilimi ga littafin Allah tsakaninmu? Qala faghadiba la yughdibuhu Allah, sai manzon Allah ya fushi. Thumma qala: thakilatkum ummahatukum, iyayenku sun yi wabinku. Awalam takun at-taurat wal injilu fi bani Isra'il falam yughniya anhum shay'a? Ba akwai at-taura da injila hannun bani Isra'ila ba? To me musu? Ba aiki da shi ba. Inna zahaba al-ilmi an tazhaba hamalatuhu. Tafiyar ilimi shine masu ɗauke da ilimin su mun mutu. Inna zahaba al-ilmi an tazhaba hamalatuhu. Tafiyar ilimi masu ɗauke da ilimin su mun mutu. قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا ثابت ابن يزيد قال حدثنا هلال هو ابن خباب قال: سألت سعيد بن جبير قلت: يا أبا عبد الله، ما علامة هلاك الناس؟
Ya Aba Abdullahi, mecece alaman halakan mutane? Qala in idza halaka ulama'uhum, in malaman su suka mutu to shi su zauna ba ilimi, to shi kenan su ma sun mutu kenan koda suna da rai. قال أخبرنا مالك ابن إسماعيل قال حدثنا مسعود بن سعد الجعفي عن عطاء بن السائب عن عبد الله بن ربيعة عن سلمان قال لا يزال الناس بخير ما بقي الأول حتى يتعلم أو يعلم الآخر. Ce mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi matukan na farko na nan bai mutu ba kafin na biyu ya zo ya koyi ilimi a wajen shi. Ma'ana waɗanda suka magabata na nan da za a je a koyi ilimi da rayuwa a wajensu. Fa iza halaka al-awwalu qabla an yu'allima aw yata'allama al-akhar halaka an-nas. In magabatan suka mutu kafin waɗanda ke zuwa bayan zo su koyi ilimi a wajensu ko tarbiyya a wajensu ko menene, to su duka sun halaka. An fahimta? قال أخبرنا محمد بن الصلت قال حدثنا أبو كدينة عن قابوس عن أبيه عن ابن عباس قال هل تدرون ما ذهاب العلم؟ Abdullahi Abbas ce kun san meye tafiyar ilimi a zo a rasa ilimi? Kulna la, muka ce ba mu sani ba. Qala zahabul ulama, mutuwan malamai, in malamai suka mutu shikenan sai ilimi. Saboda shi ainihin ilimin ma ai kanshi me ya kawo aka rubuta su duka baki ɗaya? Mutuwan malamai da aka zamanin Umar bin Abdulaziz da aka je yaki, mahaddatan Alkur'ani, mahaddatan hadisai baki ɗaya aka je aka kashe mutane da yawa. Mana duk wanda ilimin shi ke cikin kwakwalwarsa sai ya mutu, ilimin ya tafi kenan. Sai Umar bin Abdulaziz ya ce a yi maza maza a tattaro malamai, abin da ke cikin kwakwale su ɗin nan a rubuta, in ya mutu ya sauka lafiya, Allah ya ji kan shi ya gafarta mishi. Allah ya gafarta mishi, ba haka ba ne ba, amma yana cikin kwakwalwarsa ya mutu, shi kenan iliminsa ya tafi kenan. To shine aka tara su Muhammad bin Shihab az-Zuhri, manyan malamai, aka zo ana bi ana taddubru, shine inda aka tadwini sunna kenan ko. قال أخبرنا محمد بن أسد قال حدثنا أبو بكر عن عاصم عن أبي وائل قال قال حذيفة أتدري كيف ينقص العلم؟ ينقص العلم ko ka san yaya ilimi ke raguwa, ke raguwa? Qala qultu kama yanqusu thawbu, kaman yadda tufa ke lalacewa, wa kama yaqsu dirhamu, kaman yadda dirhami kuɗi ke kasan tufa an kasa ta sabuwa tana kyalli tana shaki, ana sawa ana wankewa sai kalan ta ita me yana canzawa yana canzawa har ya zo ya zama mai tsumma. Haka kuma kuɗi, lokacin ana riƙa kuɗi ne ƙarfe ne, yau da gobe yau da gobe yana ana sai kaga ya zo duk alamomin duk su yi mai sai su wuce, sai ga ya yi tsantsi ya zama menene da menene. Ya ce to haka ilimi ke rubuwa. Qala la wa inna zalika la minhu. Ya ce wannan da ka faɗa cewa tufa tana tsofewa sa'an nan kuɗi ana tattabawa sai zai ce yana cikin ma'ana tafiyar ilimi. Qabdul ilmi qabdul ulama, hakikanin ɗauke ilimi shine a ɗauke malamai, malamai su mutu, su mutu kafin su ilmantar da almajiransu, su mutu kafin waɗanda ke bayan su zo su koyi ilimi a wajensu, to an yi hasara kenan. قال أخبرنا محمد بن الصلت عن منصور بن أبي الأسود عن حسين عن سالم بن أبي الجعد عن أبي الدرداء قال ما لي أرى علماءكم يذهبون وجهالكم لا يتعلمون. Me yasa nake ganin malaman ku duk suna mutuwa, jahilan ku kuma ba sa yin karatu, suna zaune suna shiri tunda suke yi malamai duk na mutuwa. Ta'allamu qabla an yurfa al-ilmu, ku koyi ilimi kafin a ɗauke ilimi. Fa inna rafa al-ilmi zahabul ulama'i, ai ɗauke ilimi shine malamai duk su mun mutu. Shi yasa sai a tashi gadan-gadan ana karatu ko? Eh, kowane ƙofar gida aje lahallari ne, ishmawi ne, Bulugul Maram ne, ana yi, ana karanta, ana maimaitawa din. Kai ma ka zamo ciki wanda ya Naddara Allah ra'an sami'a maqalati, da kaji Bulugul Maram, da kaji menene Riyadu Salihin, kai ma kaje kana karantarwa, to ka shiga cikin nudara kenan. Shi yasa duk duniya malamai suka ce malaman hadisi sun fi kowa haske saboda albarkan wannan addu'a da manzon Allah ce, don manzon Allah da'a lahum bin nadara, ya yi musu addu'a Allah ba su haske, ya haskaka fuskansu. قال أخبرنا أحمد بن أسد أبو عاصم قال حدثنا عبثر عن برد أو برد برد عن برد عن سليمان بن موسى عن أبي الدرداء أنه قال الناس، أبو الدرداء متاني عالم ومتعلم ولا خير فيما بعد ذلك. Ko dai malami da ke karantarwa ko mai koyon ilimi, amma wanda ya wuce guda biyu ɗin nan kuma babu alkhairi a ciki. In ba malami ko almajiri, sauran mai jahilai kenan. قال أخبرنا أحمد بن أسد أبو عاصم قال حدثنا عبثر عن الأعمش عن سالم عن أبي الدرداء قال معلم الخير والمتعلم في الأجر سواء. Da mai karantarwa da mai koya su duka daidai suke cikin samun lada, za su samu lada. Wa laysa lisairin nasi ba'du khairu, sauran ragowar mutane kuma wanda ba masu karantarwa ba ko ba masu koya ba, su ba su da alkhairi, ba su da amfani kenan. Eh, me yasa mai karantarwa zai samu wannan daraja? Saboda yana karantarwa ne da ya ɗebo ilimin ya riƙe shi, shi ma zai ilmantar. In ya ilmantar wannan zai ɗauka, to silsilar za ta yi ta tafiya har ila ma sha Allah. To aka ce da malamin da almajiri sawa'un cikin mene aka ce? Fil ajri sawa'un. Ina mana fil ajri sawa'un? Abinda inda malami zai ɗauki uku, dali almajiri shi ma uku zai ɗauka. Ina ma nan sawa'un?
Kowa na da tarayya cikin lada.
Kowa zai samu, eh, yadda malami zai samu lada haka mai koyo ma zai samu lada, to ladan daidai suke. قال أخبرنا قبيصة قال أنبأ سفيان عن عطاء بن السائب عن الحسن عن عبد الله بن مسعود قال أغد عالما أو متعلما أو مستمعا. كزمو مي malami ko mai koyon ilimi ko mai shaurare. Malami shine mai karantarwa, mai koyon ilimi yana zaune da littafin shi yana yi ana ka, mai shaurare kuma yana zaune yana jin abin da ake faɗa. Wala takun rabi' fatahlik, kada ka zama na huɗu, ba malami ba, ba mai koyo ba, ba mai shaurare ba, to sai mutum ya halaka. Don rayuwa ba ta yiwuwa sai da ilimi ko? Jahilci ba shi da amfani ko? قال أخبرنا عمرو بن عون. Wannan matsalan an gama da ita aiko? Eh? Eh? قال أخبرنا عمرو بن عون قال أنبأ خالد عن عطاء بن السائب عن عبد الله بن ربيعة قال قال سلمان لا يزال الناس بخير ما بقي الأول حتى يتعلم الآخر. Ko ya ce mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi matukan magabata suna nan kafin na baya su zo su koya. Fa iza halaka al-awwalu qabla an yata'allama al-akhir halaka an-nasu. Na farko ya halaka ya mutu kafin na baya ya zo ya koto, sun halaka kenan. An halaka kenan, na bayan da wanda za su zo zamanin shi duk za su halaka kenan, za ana rayuwa a cikin jahilci. Qala akhbarana Wahab ibn Jarir wa Uthman ibn Umar qala akhbarana ibn Aun an Muhammad an al-Ahnaf qala qala Umar tafaqahu qabla an tusawwadu, wa fi riwayatin tafaqahu qabla an tasudu, tusawwadu aw tasudu. Ina ma'anan ku yi karatu kafin nauyi ya zo ya hau kanku? Ma'ana ka yi maza maza ka yi karatu kafin ka yi aure.
Ki maza maza ki karatu kafin ki zo ki aure, saboda kina zaune ba kafin ki aure ke kadai hakkin ki ba wani abu nauyi kanki, ba wani nauyi kanki sai nauyin ki. Har kika zo kika yi karatu to akwai nauyin miji kuma, har kika haihu kuma to akwai nauyin ɗa, to balle ma kika haifi tagwaye ƴaƴa biyu kenan. Haka kai ma ka yi ƙoƙari ka yi koyi ilimi kafin ka yi aure, nauyi ya hau kanka, sai ka tashi ka je neman, sai dole ka tashi ka je ka nemo abinci, dole ka je ka nemo abin da za ka biya kuɗin inda za a zauna, dole kaza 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 kaza. To mana nauyi ya hau kanka, to lokacin zai hana ka samun daman yin karatu. An fahimta? Aka ce ta'allamu, ku koyi ilimi, ku je ku zauna ku karanta lahallari din, ashmawi din, bulugul maram, ku karanta ilimin hadisi, ku karanta ilimin tafsiri, qabla an tusawwadu, kafin ka zama gwamna, kafin ka zama shugaban kasa, kafin ka zama darakta, kafin ka zama kaza. Lokacin shedan ba zai bar ka je ka zauna ka yi zaman tahiya kana karatu wajen malami ba. Kafi ƙarfin haka, ba za ka yadda ba, kuma ba yadda za a yi kana da jahilci ya zama akwai alkhairi tare da kai. To shi yasa tun farko baka san tun da ka tashi baka san zaka zo ka zama shugaban kasa ba, baka san zaka zo ka zama gwamna ba, ko menene ba, ka je kai karatu, ka je kai karatu kafin ka girma. In ka girma duk nauyin da aka dora maka ya zo ya tarar da kai a shirye. Amma in ba haka ba, rayuwar dole ta tafi yadda ake ganinta, ba abin da zai hana ta tafiya haka. Ta'allamu aw tafaqahu qabla an tusawwadu aw tasudu. Tasudu kafin ku yi jagoranci, tusawwadu kafin a naɗa ku shugaban, a naɗa muku, a ɗora muku nauyi. An fahimta? Saboda kana samarinka ko kana yaronka ko kana ɗan ƙauyenka ko kana menene, za ka yi ba wahala ka je ka zauna wajen malam kana karatu, ba haka ba ne ba. Amma har ka zo ka girma, shedan ya cusa ma girman kai, ka zama kana da makami, malamin ma sai dai kai ka kira shi, ba wai ka je kai karatu a wajen shi. To rayuwa ta gama lalacewa kenan. An fahimta? Kasancewan don kayi ilimin boko, kayi kaza, ka san ilimin menene da menene, wallahi duk ba zai canza komai ba, ba zai fishe ka ba sai ka koyi tafaqahu. Ma ma'anar fiqh? Al-fiqh fahimtar addini. Al-fiqh fahimtar addini. Ba haka ba ne ba? Matakan su guda nawa ne? A kullum ana fada ai. Za ku ji kun jijji. An jijji ai. Har a kawo misali. Har a kawo misali. Wanda kuka jin ina ya tafi. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنبأ بقية قال حدثني صفوان ابن رستم عن عبد الرحمن بن ميسرة عن تميم الداري قال يتي تطاول الناس في البناء في زمن عمر. Mutane zamanin Sayyidina Umar, wannan ya gina hawa biyu, wannan ya gina hawa uku, wannan ya kaza, kowa ya shagala da gine-gine. Faqala Umar, shi Sayyidina Umar ya ce ya ma'ashar al-arab, al-arab ne ko uraib? Uraib. Ya ma'ashar al-arab, al-uraib tasghiru al-arab kenan. Al-arda, al-arda, ayi hankali fa da wannan gine-gine da ake yi. Innahu la Islama illa bi jama'a, ba musulunci fa sai da taron jama'a. Wala jama'ata illa bi imara, babu jama'a kuma sai da jagoranci da shugabanci. Wala imarata illa bi ta'a, babu jagoranci sai da biyayya. Faman sawwadahu qaumuhu ala alfiqhi kana hayatan lahu wa lahum. Duk wanda mutanensa suka nada shi, suka zaɓe shi ya zama chairman, ya zama gwamna, ya zama minista, ya zama kwamishina, ya zama shugaban kasa, ya zama menene, ala alfiqh. Ina mana ala alfiqh? Akan fahimta. Kana hayat lahu wa lam kana hayatan lahu wa lahu. Ce wannan sai zama rayuwa ce, shi zai rayu, su ma za su rayu, za a zauna lafiya, za a samu mutunci, wani ba zai zalunci kowa ba, saboda yana da fiqihu, yana da kwakwalwarsa ta ya haddace, ya san abin da Allah yake so da abin da Allah baya so.
Ya san duk wannan hayaniya da ake yi, ka kwashi dukiya duk baki ɗaya, kai ne kake gaggawa, duk abin da kake yi mala'iku na rubutawa. Duk abin da kake yi mala'iku na rubutawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Ka kwashi duk abin da zaka ɗeba, ka kai Turai, ka kai banki, ka binne, ka sa cikin masayi, ko ina zaka sa, mala'iku ba ruwansu. Suna duk sa'an da Allah ya waye, garin Allah ya waye tun safe har zuwa yamma akwai mala'iku biyu da ke rubuta komanka. Magarba na yi su hau da aikinka, su sun gama, wa'yansu kuma za su sauko su ma su fara rubuta har gari ya waye. Mina na Aisha ta ce muku kuna na Fatima, ku hutashe su mana bayan lisha. Ba haka ba ne ba, ku bar su huta mana. Dan wannan hayaniya da ake wallahi yana nan rubuce. Mutum yana mutuwa hayaniyan duk an gama da ita. Yana mutuwa babu zancen ofishi na gwamnati ko ofishi na menene na siyasa na menene na komai da komai. Wata matsala ce kuma daban yanzu za a zo. Waɗannan da ake business da suran nan ba su ake nema ba. Limamin unguwa za a je a name shi, ai Alhaji, ai yalla bai ya mutu, ya bar wasu yawa ne zai mishi sallah. Sai a je a yi me? A eh? A kama ma ruwa a gama da lallo, sai a je a yi ma tsarki, a yi ma alwala, a yi ma wanka. A'a, ko ina za a yi, ko da kan benen shi za a yi. A'a, ko kan benen shi za a yi dai. Ai da zaran an cire ran, suna ya canza. His Excellency, yalla bai, sai me? Ya zama gawa? Shekara 100 yana mulki yana ya zama me? Ya zama gawa. Za a yi ma tsarki don a tabbatar ma baka isa ba, abin da ba mai taba ba mai gani sai kai rannai maka za a yi. A yi ma wanka, a je a ajiye ka a yi ma sallah. Duk abubuwan da suke maka wahala, a je a ajiye ka a yi ma sallah. Sa'an nan a ɗauke ka aje a haka kabari, a saka ka a rufe. Duk 'yan business da 'ya'ya da jama'a da me da me da me, ba wanda zai karanta ma ya ce bari ya zauna wurin kabarin zuwa da yamma ko bayan magariba ya tashi ya je gida, ko ya karanta ma ya kwana wajen. An gama da kai, ana lissafin me ya bari, ya za a yi, ya za a yi. An gama da kai a duniyan nan da ka sa ta gaba, ta gama da kai. Sauran aiki a kanka kana cikin kabari. Man rabbuka, wa ma dinuka, wa man nabiyuka, wa ma za ta kulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Sabon aiki abin da ba kaje kana yi duk ba shi za a tambaye ka ba. Me yasa baka zama gwamna ba? Me yasa da ka zama gwamna baka tara kuɗi ba? Me yasa baka zama shugaban kasa ba? Me yasa baka zama fitaccen dan siyasa ba? Me yasa baka zama fitaccen dan kasuwa? Duk ba shi za a tambaye ka ba. Wane ne Ubangijinka? Don ya halicce ka ne don ka bautata mishi. Man rabbuka, wane ne Ubangijinka? In ya zamana a duniya da kake mulki, kana gidan gwamna, gidan shugaban kasa, gidan minista, gidan ɗan kasuwa, gidan menene da menene, Allah ne Ubangijinka. Sai ka ga yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. A inda aka kai ka din baka yi saka tanaji wannan abin ba fa, sai a rayuwarka da kake gidan gwamnati, ofishin shugaban kasa, manyan 'yan siyasa, manyan 'yan kasuwa, malaman makaranta, malaman zaure, malaman masallaci, baki ɗaya sai abin da aka tanadar a duniya ɗin shine Allah zai tabbatar da digadiganka a cikin kabari. Man rabbuka, in ya zama na Ubangijinka a duniya shine Allah, sai ka ce rabbi Allahu allazi khalaqani wa rabbani. Ma dinuka, in ya zama na addininka da ka damu da shi shine addinin musulunci. Me yasa ba a yi sallan jama'a ba? Me yasa masallaci ba a gyara ba? Me yasa kaza kaza? Me yasa ka damu da addinin Allah? Ana tambaya ma dinuka, sai Allah ya tabbatar da diddigen kai ce a ce musu diniyar Islam. Wa man nabiyuka, wane ne annabinka? Wa kake koyi da shi? Waye yake faɗa ma ga abin da za ka yi cikin addini?
Waye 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 waye, daga turawa ne, ko kuwa daga constitution ne, ko daga menene majalisa ne, ko daga menene da menene. Wallahi tallahi, abin Bahaushe in mutum ya mutu sai ce ya riga mu gidan ƙarya, ya riga mu gidan gaskiya. Rannan babu ƙarya, abin da ke akwai shi za a fada. Wa man nabiyuka wa ma dinuka. In addininka shine siyasa, addininka shine mulki, addininka shine sabawa Allah, addininka shine yanda ka dama, abin da shi ke abin da za a faɗa kenan. In kuma addinin Allah ya dame ka, in mene da menene, sai Allah ya tabbatar da digadiganka. Shine Allah ya ce yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit, sai ce fil hayati dunya, sai in kana yi a cikin duniya, a kika, a tsane ka, a hana ka, ba ruwanka, wa fil akhirah. An fahimta? Wa man sawwadahu qaumuhu ala ghairi fiqhin, wanda kuma aka zaɓe shi bai san abin da yake ciki ba, son zuciya ne, saboda ana son a ɗora shi, saboda ana son shi, saboda shi ne mai wane, shi ne mai kaza kaza, aka ɗora shi. Kana halakan lahu